بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 19 ga watan 5, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, yau za mu tashi a Suratul Tatafifi, sura wanda ta yi maganan masu ta eh? Eh? Eh, mudaffifina. Wato suratul miye ce? Suratul Tadafifi. Za ta yi Tadafifi. Wannan kuma suratul Mudaffifina. Dan an ce suratul Mudaffifina, mun koma karatun tsaye. Mun dawo gida tsangaya sai mu ce suratul Tadafifi. Haka suke tafiya da juna. Gaskiya ne. Allah Ubangiji ya mana jagora, ala amisu. To, ta sura, aya ta farko, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta mana, menene Allah ya ce? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويل للمطففين.
To wannan suratul Tadafifi ko suratul Mudaffifina. Wato wannan sura ta ce sunanta kenan don akwai wailul lil mutaffifina. Allah tabaraka ta'ala ya ce wailu, kalman azaba mai tsanani ta tabbata lil mutaffifina kaila wal wazana, ga masu tauye mudu na awu da masu tauye sukeli na awu. Kuma sannan kalman azaba ta tabbata wailul lil mutaffifina lissalati waz zakati wal hajji wal umrati. Sannan kalman azaba ta tabbata ga masu tauye sallah, ko dai su yi wata su bar wata, ko ku su tauye ta gaba ɗaya, ko masu tauye azumi, ko masu tauye zakka ba sa yi. Wannan duk ana kiransa takafifi. Sannan kalman azaba ta tabbata ga waɗanda ba sa yin adalci a kowa kan wace harka, mana na awu ne ko na magana da rashin adalci ko ya ha'inci wasu, to duka wannan ana kiransu taƙafifi. Amma tsororuwan kan abin da ta fara magana kan awun mudu da awun kwano. Don haka daga baya duk abin da aka tauye shi ya shiga inda ɓangaren addini ne. To dai masu irin wannan tauye-tauye, kalman azaba mai tsanani ta tabbata a gare su, inji Allah, ranar tashin kiyama. Sai ya fassara su.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Alladina su ne waɗanda idza katalu, idan za su auno su saro, alan nasi, a wajen mutane, yastawfun, sai su cika mudu fiye da hankali, har ma su tare hannu. Don me za su sara? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma sannan su ne waɗanda idan za su yi magana akan mutane sai su yi son zuciya, su ƙi yin adalci, amma in a kansu za su yi magana sai su yi son zuciya. To ire-iren wannan duka ya shiga, ɗan uwa musulmi. Allah dai ya ce alladhina su ne waɗanda idza katalu, idan za su siyo su auno, alan nasi, a wajen mutane, yastawfun, sai su cika har ya wuce hankali, har su tare da hannu. Amma me ya faru?
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Wa idza kaluhum, idan kuma an zo za a zo a auna a wajensu awu irin na kwano na mudu, aw wazanuhum, ko za a zo a siya a wajensu awu irin na sukeli, to idan sun zo auna wa mutane za su siya a hannunsu, yukhsiruna, sai su riƙa tauye mudu, kuma suna karkatawa yana zuba. Idan na fegi ne ai ha'inci, idan na yadi ne ai ha'inci, idan na magana ne ai ha'inci. Ga su dai in kai lissafi iri-iri, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Nibi. Ala yazunnu, ala ya'lamu ulaika, wa'annan ba sa sani ne, wa yata nuna ko su tabbatar annahum lalle su mab'uthu da wanda za a tada su ne liyaumin azimin, ga hisabin ranar yini nan mai girma mai tsanani, yasa suke wannan abu. Yace
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Yawma yinin da yaqumun nasu, mutane za su tsayi su tsayu li rabbil alamin, ai amama rabbil alamin, ubangijin, a gaban ubangijin dukkan duniya. Duk wani mai rai Allah shine abu ubangijinsa, shine mahalucinsa. To za su tsaya a wannan rana a gabansa. Sai ya ce
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Kalla haqqan ya Muhammadu, tabbas ne wannan annabi Muhammadu, inna kitabal fujjari, lalle littafin a amalul fujjari, littafin ayyukan fajirai masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata littattafan Allah, masu ƙaryata annabawan Allah, lafi sijji, aikinsu duk gaba ɗaya da aka rubuta musu a littattafansu yana nan an ajiye shi a cikin sijji. Sai ya ce mana
وما أدراك ما سجين.
Wa ma adraka ya Rasulullahi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mi ya sanar da kai ma sijjinun, abinda ake kiransa sijjinu? Ai baka san shi ba, annabi Muhammad. Yace
كتاب مرقوم.
Idan baka san sijjin ba, kitabun, littafi ne na ayyukan fajirai, marqum, wanda aka rubuta ayyukansu kaf a ciki, shi aka aje a cikin sijjin. Sijjin ɗin nan maluma suna cewa yana ƙarƙashin ƙasan bakwai. To dai abu ne mai kama da kurkuku, wurin bai da kyau. Yan uwa musulmi, nan ake ajiye ayyukansu in an yi. Sai ya ce mana
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalman azaba ta tabbata, yawma idin, a wannan rana, lil mukaddibina Allah, lil mukaddibina rasula, lil mukaddibina kutuballahi, ga waɗanda suke ƙaryata Allah, suke ƙaryata annabi, suke ƙaryata littattafan da Allah ya aiko. To rannan kalman azaba ta za su shiga wuta mai tsanani. Sai ya ce mana
الذين يكذبون بيوم الدين.
Su waɗanne ne almukaddibina? Alladhina, su ne waɗanda yukaddibuna bi yawmiddin, suke ƙaryata ranar sakamako. Domin abubuwan da suke ya nuna sun ƙaryata ranar sakamako. Sannan ba su yadda za a mutu ƙasa ta cinye mutane, a tada mutane sabuwar halitta, a yi hukunci, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta, ba su yadda ba. Sai ya ce mana
إذا وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
wa ma yukaddibu bihi. To kuma Allah ya ce a lura, wa ma yukaddibu bihi, babu mai ƙaryata ranar kiyama, illa kullu mu'tadin, sai dukkan wani mai ƙetare iyaka, athimin, mai yawan laifi, shine mai ƙaryata ranar tashin kiyama. Sai ya ce mana
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Idza tutula alaihi ayatuna, irin wannan mutum Allah ya ce idan ana karanta masa ayoyinmu, malumai suka ce Walid ibn al-Mughira, a'a, daga nan har tashin kiyama duk wanda ke ƙaryata ayoyin Allah, yake ƙaryata ranar kiyama, da shi Allah yake. Irin wannan mutum, idza tutla alaihi ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu, karanta masa ayoyinmu, qala, sai ya ce asatirul awwalina, ƙarere ne, tatsuniyoyi ne, shirye-shirye na ƙarere mutanen farko ne annabi yake karanta musu, ya ce Qur'ani. Sai ya ce
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Kalla, tabbas Allah ya ce bal, sukuti kenan. Idan ka zo karatun tsaye, idan mun koma gidan mu tsanga sai mu ce kalla barrana, sai mu dawo da shi. Ai yayi tsatsa, Allah yayi rufi ala qulubihim, akan zukatansu, abinda suka kasance suna aikatawa irin wannan laifi yayi tsatsa, ba za su iya daina ƙaryata Allah ba, ba za su iya daina ƙaryata annabi ba, ba za su iya daina ƙaryata alqur'ani ba. Ya riga yayi tsatsa, ya zama musu a ɗabi'a. Sai ya ce mana
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Kalla, tabbas irin waɗannan mutane an tada kiyama, innahum, lalle su, an rabbihim, Yawma idin, dangane da ubangijinsu a wannan rana, lamahjubuna, wanda za a kange su ne a sha makance su. Maluma suka ce ai an nazari rabbihim, wato dangane da kallon Ubangiji da za su yi wa Allah kiri-kiri, su ga Allah eh gashi, dogo ne ko gajere ne, fari ne ko baki ne, kowane irin yanayi ne na Allah, wato za a kange, ba za a basu su kalli Allah yanda yake ba, in ji malamai. Su ne suka sa an nazari rabbihim baina an wara. Mu ko da muka zo sai muka ce an rahamati rabbihim la mahjub. Su dai irin waɗannan dangane da rahamar ubangijinsu da ake dako Allah ya sallami mutane da ita, su an kange su, an sha make su, ba za a ba su wannan rahama ba. Domin nazarin wasu ayoyi, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara. Allah ba a ganin sa, ke ganin mai gani. Allah ba a ganin sa, domin laysa kamislihi shay'un, babu abin da zaka misalta da Allah ka ce abu kaza yayi kama da Allah, kai Allah nan kaman wane ne? To idan ido yayi idraki ko ami ya kalla sai ya siffanta shi, zai ce kai wannan abu da haske yake, kai wannan abu fari ne, kai wannan Allah nan yana da kyau. To Allah ba a isa misalta shi da irin wannan ba. Ashe ko in aka bari idan nan Allah ya bari aka gan shi kiri-kiri, to sai an gano yadda yake. Don haka la tudrikul absar, ido baya ganin Allah, wa huwa yudrikul absara, shi ke ganin mai ido. Kamar yadda aka yi da Annabi Musa alaihi salam, Allah ya kira shi munajati na kwana 40, suna magana, Allah na magana, Musa na magana, babu mala'ika a tsakani. Wannan abun ya ba Annabi Musa sha'awa da jin daɗi, ya ce wa Allah, rabbi arini anzur ilayka mana, Allah ka gwada min kanka ma in ga yadda kake. Allah ce lan tarani, Musa ba za ka gani ba. Amma ga murya, gashi suna magana da Allah, amma Musa bai sai da ya roƙe shi ya ce Allah ka gwada min kanka mana, anzur ilayka in ganka. Allah ya ce masa lan tarba ma lan ba lan tarani, Musa ba ka gani na. Lan ɗin nan yana korewa ne gaba ɗaya, lan tarani, ba ka gani na Musa. Sai ya ce masa walakin litisdiraki kenan, amma walakin min zur ila aljabal, wannan dutse da muke magana yanzu shi zaka kalla, ka zuwa masa ido. Sai ya kawo masa sharadi, fa in istaqarra makanahu, idan kaga dutsen ya tabbata a yanda yake, nan ma ba zai ce fa tarani zaka gani ba, sai ce fa saufa, nan gaba zaka gani, amma da sharadi in istaqarra, in dutsen ya tabbata inda yake. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da Allah ya bayyana da haskensa kan wannan dutse, dutsen ba zai iya ɗaukar hasken Allah ba. Menene? Ja'alahu dakkan, hasken Allah nan sai ya sanya dutsen nan dakkan, ya riƙe ya zama gari. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa ya faɗi ya suma, domin jikin Musa bai dutse kauri tauri ba ai, amma dutsen Allah narkar da shi yayi, Musa aka daga masa kafa ya dan suma. To da Allah ya ga dama sai ya riga dutsen narkewa, tunda dai bai kai dutse tauri ba. Ashe kenan akwai baiwa da Allah ya masa don ya gwada masa aya. To wannan sharadi ya gushe, Musa bai ga dutse yanda ya gan shi ba. Ya ce inistaqar, in abu sharɗin ne, in dutsen ya tabbata a yanda yake nan gaba za ka gani. To dutsen bai tabbata ba, ina maganan gani ya tashi, sharadi ya tashi. Haka dai suka gama hiransu, Annabi Musa bai ga Allah ba. Falamma afaka, lokacin da Musa ya tashi ya ga dutse ya narke, da ya farka sai ya ce tubutu ilaika, Allah na tuba zuwa gare ka, karambanin da na tambaye ka ma ina so in ganka, na tuba. Ya ce a gaban ma wa ana awwalul mu'minina, ni ne farkon mai imani, ba za a ganka ba Allah. Musa shi ya ga komi. To don haka ashe kenan idan ido ya istidrakin wani abu, to la fala budda an yasifa, dole ne ya siffanta shi kawai. Ko me ya gani ido sai ya siffanta shi. Nan ne zaka ga wancan fari ne ko baki, in kai makafo ne baka gan shi baka san ko wani iri ba ne. Zaka gan shi gajere ne ko dogo, mai kyau ne ko mummuna. Inda ido aka bar shi wani abu, to shi kuma sharaɗinsa kenan sai ya siffanta abun nan. To Allah kuwa ba abun da zaka siffanta shi da shi. Don haka kalla tabbas innahum, lalle irin waɗannan masu ƙaryata alqur'ani, an rahamati rabbihim la mahjubun. Dangane da rahamar Ubangijinka da ake jira Allah ya sakan kama masu imani, To su an kange su, ba za su samu wannan rahama ba, ‘yan uwa musulmi. Ba maganan ganin Allah ba. Sai ya ce mana,
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Thumma, lalle bayan an kange su daga rahamar Allah nan ma ba haka za a basu, innahum, lalle su, lasalul jahim, masu shigan wutan jahim ne. Na'am.
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Thumma, sannan bayan an sa su wutan jahimu, yuqal, sai a ce da su bilisanin zabaniya, a harshen zabaniyawa masu tsaron wuta, sai a ce da su hadan ladhi, wannan azaban fa shine wanda kuntum bihi tukadzibuna, ku kasance kuke karyatawa a duniya. Yaya take? Sai ya ce mana,
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
An gama da fujjari, ga kishiyoyinsu. Kalla, tabbas, haƙƙan ya Rasulullahi, wannan haka zai auku. Inna kitabal abrari, lalle kitabal a'malil abarari, littafin ayyukan masu da'a ga Allah, masu biyayya ga Annabi, masu biyayya ga Alqur'ani, waɗanda ba su ƙaryata littattafan Allah ba, su kuma ana ajiye musu lafi illiyin, a wani wuri da ake kira illiyin. Yace mana,
وما أدراك ما عليون.
Wa ma adraka, mi ya sanar da kai ya Rasulullahi, ma illiyuna? Menene illiyun? Kalmar illiyuna tana zuwa kaman a'ala ne, sama, ‘yan uwa musulmi, domin ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Wannan wuraren da ake kai wato takaddun rubutun ayyukan masu tsoron Allah kenan. Shi ma ya ce,
كتاب مرقوم.
Ai kitabun wani littafi ne marqum da ake rubuta nambobi da suna da ayyukan dukkan masu tsoron Allah a wannan wuri. To ya ce,
يشهده المقربون.
Su wannan ayyuka idan an tattara su, yashhadu hul muqarrabun, littafin makusantan Allah wanda aka kusantar da su Allah, mala'ikun rahama suke tafiya da shi su halartar da shi a wancan wuri su aji. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, suke zuwa wurin su aji. Yace mana,
إن الأبرار لفي نعيم.
Innal abrara, lalle masu da'a ga Allah, masu da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masu da'a ga sauran annabawa, masu biyayya ga littattafan da Allah ya saukar, su ne aka gama labarin su. Allah ce da an tada kiyama ba su da matsala, lafi na'imi, suna cikin aljannan ni'ima wanda babu irin niman da babu a cikinta. Yace,
على الأرائك ينظرون.
Alal ara'iki, suna bisa gadajensu, fi jiyalin, a cikin wani guri mai tudu, yanzuruna, suna kallon inda suke so kawai. Daga nan ma suna hangen masu wuta in suna so. Gashi nan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Har wani ma faɗala'a fara'ahu fi zawa'il, inda Allah ya ajiye su babu inda ba sa hange. An sa musu satellite, an sa musu, sai dai su taba su kalli inda suke buƙata. Ɗan uwa musulmi, yan aljanna kenan. Sai ya ce mana,
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Allah ya ce su wannan ka gansu ba sai ka tambaya wannan yan aljanna ne ko ba yan aljanna ba. Da ka gansu, ta'arifu fi wujuhihim, kana ganewa a cikin fiskokinsu. Ta wace hanya? Allah ya ce nabaratan na'im, ta dausayin nima fiskar su na aljanna. Da ka gansu kurun ba ka tambaya ba, ka san yan aljanna ne, saboda nishadin da ka gansu da cike. Ya ce mana,
يسقون من رحيق مختوم.
Yusqauna, ana shayar da su, min rahiqin, daga cikin abun sha, shine giya tacicciya mai kyau, makhtum, wanda aka yinke ta, silin ko silin kuke cewa ko me? Eh, silin abu a ce abu a ce ba a buɗe shi ne, ba ta buɗe shi ba, silin ko ni a san da ni Annabi Muhammad. Eh, to ita ba malan shaka bani empty kwalba na ba ne, babu wanda ya taba shanta. Nan da duk abin da zaka sha in kai garaje empty wani ne. Za ka ga masu abun suna bi suna ɗaukar kwalabensu. Me suke yi da shi? Za a sake tura wani. Na lahira ba haka ba ne. Yanda ta zo silin ɗin in ka shata kwalban ta gama. ‘Yan uwa musulmi, wanda aka yinke ta, ya ce mana,
ختامه مسك.
Ya ce,
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Khitamuhu, abin da aka cika da shi, aka yi cuɗanya shi, ba nan ana yi da gas ba, Allah ce to a can miskun da miski ake yi. Ga daɗi shi wannan miski ɗin, ba irin wannan ba, ga ƙanshi.
Da an buɗe ta, ta gama wuri da ƙanshi irin wannan giya ta lahira, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa fi zalika, ai a cikin wancan abin da aka ambata na ni'ima cikin wannan aljanna, to ga umurni. Allah ce falyatanafasil mutanafisuna. Duk masu son gasa a nan ya kamata su yi gasa. Duk masu yawon campaign gari gari, a hau a ce kaza, a ce kaza, mi ake nema? Ana gasa akan kujerar shugaban ƙasa ko na gwamna. Allah ya ce in dai gasa ce, a nan ya kamata a yi ta, don aje a samu wancan ni'ima. Ɗan uwa musulmi, ya ce mana
ومزاجه من تسنيم.
wa mizajuhu Har yanzu abin da ake shuɗan yashi a gaure yashi a yi mis ɗin a fito da wannan giya, min Tasniyim, da wani abu ne da ake kiransa Tasniyim, shi ma ga fasaransa.
عينا يشرب بها المقربون.
Ainan, shi kuma wani marmaro ne aka kirkiro shi a cikin aljannan ni'iman nan, ya sharabu bihal muqarrab, sai wanda aka kusanta su dab da Allah, mutanen ƙwarai, su kaɗai suke shan wannan, wato abin ɗin kenan, wannan ainan ɗin, su haɗa da giyan su, su yi mis, su je su sha shi. Sai ya ce mana
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Innal ladhina ajramu, lalle kirminoni masu laifi, waɗanda ba su son Allah, ba su son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba su son Alqur'ani, kanu sun kasance minal ladina amanu, dangane da waɗanda suke imani. Idan masu imani sun zo za su wuce gaban kafirai, za su tafi wajen manzon Allah, suna sauri, ya ba hakun kafirai sai su ta danna musu dariya, su ce kun gansu. Me ya bambanci sa da yanzu? A yanzu zuwan nan da kuke, sai wani ya nuna ku, a ce ka gansu, duka ɗaya ne. To haka suke wa muminai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ba hakun, sai suna ta musu dariya da izgili, su ce ga sun tafi wajen mutumin nasu. Malam, kaji abin da yake cikin zamanin manzo Allah ya ce mana
وإذا مروا بهم يتغامزون.
wa idza marru bihim, da zaran mu'mine sun wuce ta gaban kafirin nan, suna sauri ɗin nan za su je wajen manzon Allah, ya taghamazuna, sai su ta zumɗin su suna nuna su, kakansu kakansu, can za su je. Malam, akwai bambanci da yanzu ne? Babu. Yace mana
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
wa idan qalabu, idan sun juya kuma da irin wannan haukan nasu, ila ahlihim, zuwa ga iyalansu, in qalabu, sai su juya, fakihina, suna masu alfahari, su ne garin nan yanzu, su ne garin nan, bayan ingilanci da suke mu'mine ba, kaji bankawara da suke a gaban iyalansu. Yace mana
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Wa idza ra'awhum, duk sanda suka ga mu'minai suna sauri za su wuce wajen wa'azinsu ko wajen zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kafirin nan makiya Allah, makiya Annabi Muhammad, makiya Alqur'ani, su ce inna haula'i, lalle waɗannan, laballuna, akwai batattu. Wai kaji can za su je. Malam, Alqur'ani da najiya da yau duk ɗaya ne. Yace mana
وما أرسلوا عليهم حافظين.
To su banda ma kafirai da karambat su yi nasu ma wa'annan su yi nasu. Allah ce wa ma ursilu alaihim, ai su ba a turo su akan muminai hafizina su kiyaye ne suke ciki ba, ina ruwan su? Su yi nasu mana, in nasu gaskiya ne, su daina izgili ma waɗansu, kowa ya riƙe nasa, a yi aje lahiran a tantance. Ya ce mana
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Allah ya ce mummune ku yi haƙuri, gashi an iso lahira ne. Fal yawma, a yau innan lamul ahdi, yanzu nan da aka tada kiyama, allazina amanu, wa'anda suka yi imani su ma, minal kuffari, dangane da kafiran da suka musu dariya, suka musu izgili a duniya, su kuma yau yadhakuna, za su rama dariyarsu. Yau ne ranar rama dariya, dariyar da in an yi ta har abada babu ramu ko kuma ta ƙare. To yau mu ne su ma za su rama. Yace
على الأرائك ينظرون.
a ina, wane wuri za su zauna? Alal ara'iki, suna kan gadajensu kuma a ɗaukaki a sama, yanzuruna, suna kallon alkuffara, waɗannan kafirai, yajurrunahumul mala'ikatu alan nari.
Duk iya jan da fizge-fizgen da mala'iku za su yi musu a cikin wuta, su kuma mummune suna kallo. In ji Allah ya musu wannan alkawari. Bayan an gama,
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
sai Allah ya waigo kan mumminen nan ya ce mummune su ce iya, hal thuwibal kuffaru, kuna ga haka ya isa an sakan kama kafurai ma kanu yaf'alu, abin da suka kasance suke aikata muku a duniya. Mummune su ce an rama Allah. Magana ta kare. Sai ya ce mana,
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
إذا السماء انشقت.
Suratul Tadfifi ta kare. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, biya mu aikin ba mu, ya ba mu ikon aiki da ita. Yanzu za mu siyar suratul Inshiqaqi, sura da ta yi magana wato tsagewan sama. Ɗan uwa musulmi, wa hadhihi ayat, wannan ayoyi duka suna daga cikin asharatu sa'ati. Duk da kuka ga abu guda ɗaya auku a nan, duniya ta tashi, ba za ta sake kwana ba kuma. An zo yawmul qiyamah, an zo yawmul akhirati, babu ranar da za ta biyo ta kuma. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Idza sama'un shaqqat, ay idan shaqqatis sama'u in shaqqat, fi'lu sani ta'kidun li awwalihi al-mahdhuf. Duk inda kaga irin wannan, da tun daga idza shamsu kuwirat, ayyuka bibbiyu ne za'in nan take tafiya da shi. Idza kuwiratish shamsu kuwirat, duk haka idan sama'un fadara, haka idan sama'un shaqqat, duk irin wayannan dama zarfu zamanin kuma wato sharadi. Don haka sai ta zo da fi'ili guda biyu, zaka ga an shafe mahzufi na farko, amma na biyun wato takidi ne li awwali. Yan uwa musulmi, don haka akan ce idan shaqqatis sama'u in shaqqat, idan sama ta tsage tsagewan gaske, inji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
وأذنت لربها وحقت.
wa azinat li rabbiha, wa azina ay wa sami'at wa a'at li rabbiha. Ta ji umurnin da aka ce mata ta tsage, kuma ta yi biyayya ga umurnin. Wa hukkat, an tabbata mata hanyar da za ta bi ta tsage, kuma ta tsage. Bayan ta gama bin umurnin Allah, ya ce
وإذا الأرض مدت.
wa idhal muddatil ardu muddat, idan ƙasar nan aka miƙe ta miƙewa, inji Allah tabaraka wa ta'ala, la tara fiha iwajan. Malam, an miƙe ta, ba za ka ga rami ba balle tudu, saf safar an miƙe ta da ko ina za ka gano ko ina, ba bishiya, ba dutse, ba tudu, ba gangare. Malam, an miƙe ta. Ya ce mana
وألقت ما فيها وتخلت.
wa alqat, ta jefo da mafi kaf abin da yake ci, ba dan adam kawai ba, hatta kunuz, har zinare da lu'ulu'i da zubar, duk abin da ta tattara ma na arzikin ƙasa, da an yi wannan girgizan gaba ya tarere shi. Mutane kan dama kai mata akai tinin ta har su waje, inji Allah ta ba duk abin da aka binne a cikin ta dai malam, na ƴaƴan Adamu ne a cikin kabari, na taskokin dukiya ne, malam ta haro su waje. Wata halatta wofanta ba komi a cikin ta da zai amfana. Sai ya ce
وأذنت لربها وحقت.
wa adinat ay wa sami'at wa aqa'at li rabbiha. Ta ji umurnin da Allah ya ce mata ta tsage in ai ta tsage, ta miƙe, ta girgiza, in ji Allah ta ba, kuma ta bi wannan umarni. Kuma wa hukkat, an tabbatar mata hanyar da za ta bi ta tsage, kuma ta yi da ta tsage, ta bi umarnin ubangijinta. Ya ce mana
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
ya ayyuhal insanu, ya kai mutum mai musun Allah, mai musun annabi Muhammad, mai musun alqur'ani, innaka lalle kai kadihun, mai wani aiki ne, ila rabbika, zuwa ga ubangijinka, kadahan, wani aiki na wahala, in ji Allah tabaraka. Za ka hau wani hali zuwa wani hali, famulaqihi, kuma za ka gamu da aikin da duka tattara in ka je kiyama, za ku gami kuma a gaban Allah. Sai ya ce mana
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Amma man utiya kitabahu, amma duk wanda aka bashi littafinsa ranar da Allah ya hau keli yayi auna kayan mutane, kuka ga an bashi littafinsa biyaminihi, ta hannun damansa, Allah ya ce wannan fasaufa, da sannu, Yuhasabu, za a masa hisabi, hisaban maf'ulun mutlaqul mu'akkadun li fi'lihi, hisabi yasira mai sauƙi, na atin hisaban din kenan. Za a masa hisabi mai sauƙi sai aljanna. Yace mana
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Malam da an bashi wannan takarda, wa yanqalibu, zai juya, ila ahlihi, zuwa ga iyalansa wa'anda Allah ya tanada masa a cikin wannan aljanna, masrura, yana mai farin ciki da su. An tanada masa su, ga sunan sababbi kar Allah ya tanada masa su, sai a je a yi ta shagali kawai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا.
Wa amma man utiya kitabahu, amma wanda aka ba shi littafinsa wara a zaharihi, ta bayan bayansa, shine wani ake cewa bishimalihi, ta hannun hagu. Wanda duk kaga Allah ya gaba hukunci, an ba shi littafinsa ta hannun dama, ta hannun hagu, fa saufa, shi kuma wannan ku saurare shi da kyau a filin kiyama, ya da'u subura, zai riƙa kiran hallaka, wayyo Allah. Su ne Allah ya ce musu, a'a, mala'iku ku gaya musu, la tad'ul yawma suburan wahida wa da'u, ni Allah ba wayyo Allah bai ishe ni baka ce su ƙara su ta kira da yawa, la yujabu wala numal. Me irin wannan kururuwa ba za da ya ansa masa ba, shi ko ba zai gaji da kuka ba, ai ta yi. Dan uwa musulmi, kukan nabilu kenan, wani tsuntsu, shi ba za a ansa masa ba, shi ko ba zai bari ba. Haka za a yi ta yi, yan uwa musulmi. Malam, kaji bala'i. Yace
ويصلى سعيرا.
Bayan ya gama ihunsa, Allah ya ce wa yasla bi nafsihi, zai shiga sa'ira, cikin wutan sa'ira a karatun tsaye. Idan mun dawo gida tsangaya, wa yusalla sa'ira, bayan ya gama sai an kona shi a wutan sa'ira. Shine bambancin kira. Yace mana
إنه كان في أهله مسرورا.
Innahu, lalle shi wannan mutumin da ya shiga wannan mummunan hali, kana ya kasance fi ahlihi, a cikin iyalinsa, fi duniya qabla al-maut, a duniya halinsa kafin a mutu, masarura, shine mai bankaura da alfahari. Su babu hukamansu a garin nan, ba abin da za a gwada musu. Mala, su ne masu izgili ga masu alqur'ani. Sai ya ce mana
إنه ظن أن لن يحور.
Innahu, lalle shi wannan mutumin, zanna, yayi zaton duk abin da yake aiwatar wannan, Allah ya hura, ba za a dawo da shi zuwa ga Allah ba. Kawai abin da ya sha kenan. Ya ce mana
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Bala, in bai sani ba ya sani, wallahi za a dawo da shi zuwa ga Allah. Inna rabbahu, allalle ubangijinsa, min awwali khalqihi, tun farkon halittarsa a cikin uwarsa da aka halicce shi, kana bihi basira, Allah ya sa masa ido yana kallon duk abin da yake, har aka haifo shi waje, har ya balaga, har ya yi aiki, har ya mutu ya koma ga Allah, Allah ya sa masa ido yana ganin sa. Ya ce mana
فلا أقسم بالشفق.
Fala uqsimu bishafaq, Allah ya ce ba da rantsuwa da shafaqi, ai jan nan da yake fitowa bayan faduwar rana, wani ja yana fitowa, shine shafaqi. Allah ya ce ba da, ba sai na wannan abun zai auku kawai. Ya ce mana
والليل وما وسق.
Wallaili, bana rantsuwa da dare, wa ma wasaqa, da duk abin da dare ya kunsa na sharri ko da alheri, kai duk abin da dare yake kunsa gaba ɗaya bana rantsuwa da dare. Ko ku yadda ko kar ku yadda, wannan abin da haka za a yi shi. Ya ce mana
والقمر إذا اتسق.
Wal qamari, bana rantsuwa da wata, idan tasaqa, lokacin da ya cika dare 10 menene Hausawa suke cewa 14. To in dare 14 yayi, duk mai kallon wata ya daga idonsa ya kalla, zai ga kokon nan ya cike cip cip, babu gibi. Zai fara dan firit yana tafiya yana girma, amma yana zuwa daren 14 babu ƙwaryen da bai cika ba, cip ya cike. To ba na rantsuwa da shi, wannan abun da duk na faɗa muku gaskiya ne. Ya ce mana
لتركبن طبقا عن
latarkabunna, lalle za ku hau tabaqan, hali, an tabaqin, daga wani hali. Haka kuma aka yi ku tun daga ciki ɗin, daga digon maniyi, sannan kuka je kuka zama mutane, sannan aka haife ku, kuka yi rarrafe, kuka hau halin tafiya, kuka hau halin balaga, kuka hau halin kuka zama mutane, har yau gashi kun dawo kiyama, an tada ku a ranar kiyama, kun hau wani hali zuwa wani hali. To tunda kun san haka,
فما لهم لا يؤمنون.
Fama Malahum, me yasa su mutane tunda sun san haka, la yu'minuna billahi, la yu'minuna bir rasuli, la yu'minuna bil qur'ani, me yasa ba za su yi imani da Allah da banzo da alqur'ani ba? Yace mana
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Kuma daɗin daɗawa, wa idza quri'a alaihimul qur'an, mana Allah yana ji da alqur'ani, mummune ma suna ji da alqur'ani. Allah ya ce wannan halin fa, amma idan an karanta musu alqur'ani, la yasjuduna, ba sa sujjada, ba sa kaskantar da kai su zo su yi imani da wannan alqur'ani. Yace
بل الذين كفروا يكذبون.
Bal Allah ya ce ba ma batun ma su kaskantar da kai su yi imani ake batu ba, alladhina kafaru, su wa'anda suka kafurta ba, yukadzibuna alqur'ana, qur'anin suke karyatawa. Yace mana
والله أعلم بما يوعون.
Wallahu, Allah, a'lamu, shine yafi kowa sani, bima yu'una da ba yaquluna wa ya'maluna, shine kalmar abinan yu'una, maganan da ake yi da aikin da ake shine a ƙunshi a ciki. Allah ya san abin da suke faɗa da kuma ayyukan da suke yi. Sai ya ce mana
فبشرهم بعذاب أليم.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi Allah ya ce irin wayannan fabashirhum bi'sal bashar. A ce za a maka albishir sai ka ce goro, a ce kana da wutan jahannama, ina albishir? Annabi Muhammadu dai kawai gaɗe aka musu, ka tabbatar musu suna da bi azabin, wata azaba alimin mai raɗaɗin gaske, inji Allah. Ya ce mana
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Illal ladina amanu, ga to ga suwa kuma wannan shine istisna'i. Illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai irin wanda Allah yake buƙata. Allah ya ce ko bayan mutuwarsu ko bayan tsufansu, lahum ajrun, suna da lada, ghairu mamnun, ghairu manqusi, wanda ba za a tauye musu ba. Abinda aka saba ba su tun ba su tsufa ba, ko da sun tsufa sun kasa addini, za a yi ta biyan su har kiyama ta tsaya. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج.
Me tambayan ta ce?
Game da wannan aya ta ko ta suke cewa sakamakon sarkashin jariya.
To eh, akwai sadakatun jariya ba? Eh, kware kuwa, idan mutum yana da lafiya bai kasa rashin lafiya ta ka da shi ba. Don wani sai rashin lafiya ta ka da shi yake dagewa da addini. Idan mutum yana da ƙarfinsa, wato yana tsakiyar ganiyan ƙarfinsa, ya dage da addini yayi, to idan ya tsufa ya kasa komi, sallan ma bai san yadda zai yi ta ba, balle azumi, balle wata haka ta addini, kawai ya zama fansho, to fansho za a rubuta masa. Kaga sadakatun jariya ai ta tabbata.
To da bambanci yadda suke cewa kai rijiya ko kai.
To idan mutum ya yi rijiya, shi ma sadakatun jariya ne, maganar su tana da ƙarfi, don Allah ya ce man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Duk wanda ya kafa wata hanya wanda mutane za su amfana, kuma hanyar nan ta addini ce, Allah ya ce ya masa alƙawari ya kullahu nasibun minha, yana da kamasho a ciki. Ashe kenan akwai sadakatun jariya. Abinda duk zaka yi amfani jama'a ko bayan ka mutu ana baka lada. Wannan daidai ne. Allah ya taimake mu. Sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, suratul inshiqaqi ko ta gama. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Yanzu za mu shiga suratul tariqi ko suratul buruji. Na'am.
Malam, akwai ƙarin bayani kan mai magana sadakar jariya.
Na'am.
Abin da suke nufi wanda ko da mutum ya mutu ba ana rubuta mashi ladan ko?
Imana. Ai ko ka mutu za a rubuta maka ladan. Eh, ai shi ne sakatun jariyatun ne. Eh, shi ne sakatun jariyatun. Ai aikin da kai da kanka ba wani ne yayi ba, in ka je shi zai amfane ka a lahira. Shi ne ma'anansa. Amma aikin da wani yayi shi ba zai amfane ka ba. Amma in dai kai naka ne na kanka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ka mutu zai amfane ka. Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu za mu shiga suratul buruji ne ko? Suratul buruji, wato wannan sura ta yi maganan taurari, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, was sama'i, sama, zatil buruji, ma'abuciyar burujai, taurari. Daga cikin taurari akwai taurari guda bakwai.
Irin su Zuhal, irin su Utaridu, irin su Kamar, irin su Kausu, irin su Asadu. Suna nan guda bakwai ne, waɗanda masu duba abubuwa suke binciken abubuwa suke amfani da su, waɗannan taurari, amma guda bakwai ne, kuma suna fitowa a sararin samaniya ana ganin su. Wani lokata wata sai ta yi shekara 200 ba ta sauko ba, wata sai ta yi shekara 100 ba ta sauko ba, amma in kuna duba kayan zamani da na na'urori za ku ga wata ta sauko, kamar abinan Zuhal takan yawan saukowa, ko shekarun da suka wuce ta sauko, har ana kafa na'urori ga ta nan za ka ganta a fili. To irin wannan taurari su ne Allah ya yi magana. Sannan Allah ya yi maganan taurari wannan barjak da muke gani na kullum yau da kullum. To sama dai ma'abuciyar abin taurarin nan da ta kunsa daban-daban, wannan sama ayatun min ayatin lahi. Don dama ya ce wa min ayatihi al-lailu ko fa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayati. Allah ya tabbatar da wannan, idan ka zo kai tsaye zaka ce aya ne daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce mana
واليوم الموعود.
Wal yawmi, da yinin nan al-maw'udi wanda aka yi alƙawarin zuwansa, shine yinin tashin kiyama, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu suna cewa yinin Arfa, a'a, yinin tashin kiyama da Allah ya yi alƙawarin sa aya ne daga cikin ayoyin da kowa kafin ya mutu ya kintsawa wannan yini. Yace
وشاهد ومشهود.
Wa shahidin, da mai shaida, wa mashahudin, da wanda za a yi shaida a kansa. Mala akwai tashin hankali da nan. Kowa ya kintsa mana wannan, duk ayoyi ne Allah ya kawo mana don ya ja hankalinmu ga abin da yake so ya faɗa mana. Yace
قتل أصحاب الأخدود.
kutila Kulika, an tsinewa, an halakar da ashabul ukhdudi, wa'annan da suka tona ramuka su hura wuta cikin ta sai ta yi zazir, su zo su kama mumine suna jefawa. An yi haka bayan ƙasar nan. To wannan Allah ya tsine musu. Yace
النار ذات الوقود.
Idan baka son al-ukhdudi ba, Allah ce ga fassara ta. Annari wuta ce, zatil waqudi, ma'abuciyar huruwa, huruwan da ta wuce hankali. An tona rami, an kawo gumagumai da abin nan da kirare, an hada an fura ta yi zazur. Yace
إذ هم عليها قعود.
Arnan da suka yi wannan aiki, idhi hum, a lokacin su, alaiha, akan wutar da take ci balbal, qu'udun, sun kafa kujeru suna zaune sun zagaye ta. Ga kuma mumune an kama an daure, ana jira sai ta gama huruwa a jefa su. Madan suna zaune a wajen. Yace
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
wahum, su wayannan kafirai, alama yaf'aluna, a bisa abin da suke aikatawa, bil mu'minina, wato ga mu'minin nan, bi ihraqihim fi hadha fi hadhihi nar, na kona su a cikin wannan wutar. Allah ya ce shahidun, suna wurin suna zaune, in an kama mumini an jefa su kirkire da dariya. Yace mana
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Allah ke tambaya, don Allah mu'minin nan me suka musu suke hura wuta ta yi ja a jefa mutum da ransa? Allah ya ce wa ma naqamu minhu, ba abin da yasa suke wa mu'mine irin wannan azaba ba da yake tsaye ba na zaune, illa an yu'minu billahi, sai don sun yi imani da Allah wahdahu la sharika lahu. Sun ce Allah kaɗai za su bauta, ba za su yi tsarin kowa ba sai na Allah. Akan haka ne fa Allah kuma al-azizi, mai karya, mai kama wanda ya masa irin wannan sabo, alhamidi, wanda ya cancanci yabo, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce mana
الذي له ملك السماوات والأرض.
Ya ce mana
والله على كل شيء شهيد.
Allazi, Allah da lahu mulku samawati wal ardi, ay lahu mulku khaza'ini samawati, wanda ya mallaki taskokin sammai da ƙasa gaba ɗaya, shine fa Allah da ke wannan magana. Wallahu, Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komin, shi kuma shahidun, shi ma yana halarci, hadirin yana halarci. Ashe su kafirin suna kai akan kujeru ana jefa mummune suna dariya, shi kuma Allah yana wuri. Kaga za a yi mummunan karo fa. Yace mana
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Kaji fa. Innal Allazina, lalle waɗanda fatanul mu'minina, suka fitini mu'minai, ai bi ihraqihim fin nari, ta hanyar azabtar da su a cikin wutan nan, mu'minai maza wal mu'minati da mu'minani, har maza da mata suke sawa. Thumma, sannan lam yatubu, ba su tuba ba. Kan Allah da rahama yake, dubi ta'addancin da suka, amma Allah sai ya tuba, magana nan ta wuce. Tuba, amma dan tuba a cikin addinin musulunci ba ai abu mai guibin sa ba. Ai kai laifi ka tuba, Allah ya tada kai kamar yadda uwarka ta haife ka, baka taba laifi ba ko shine ma'anar Allah ya karɓi tubanka. To summa lam yatu, su ba su tuba ba, falahum azabu jahannama, suna da azaban wutan jahannama. Walahum azabul hariq, suna da azaba mai tsananin kuna, ba taba irin wannan kuna ba. Sai ya ce mana:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am. Zaira kenan a
ذلك الفوز الكبير.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani su kuma, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum jannatun, su suna da gidaddaji da gonannakin aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashin su, la yanqadu, ba sa yankewa koramu. Zalika, a ce tun daga nan duniya Allah ya taimake ka, kayi imani, kayi aiki mai kyau, a tada kai kiyama a baka aljanna mai irin wannan nima. Allah da kansa ya ce alfawzu, wannan shine rabo alkabir wanda yake babba. Ya ce mana:
إن بطش ربك لشديد.
Amma fa a gaya wa bayi, inna batasha rabbika, inna akhadha rabbika, lalle dankan ubangijinka, kamun ubangijinka, liman lam yu'min wa lam yatub, ga wanda bai imani ba ko bai tuba ba, to a sanar da su la shadidun, mai tsanani ne. Yace mana:
إنه هو يبدئ ويعيد.
Innahu, domin shi Allah yubdi, huwa yubdi, shi ya fara kago halitta min nutfati, daga digon mani, wa yu'idu, kuma shi Allah shine zai maido da halittar nan zuwa gare shi ba'da al-maut, bayan an mutu, inji Allah ta ba yace:
وهو الغفور الودود.
Wa huwa al-ghafur, a fada wa bayi Allah shine mai rufe laifi gaba ɗaya, a rufe maka laifinka idan kai ka tuba, wanda bai yi ba dama yana kan hanya. A tada ku ba ku da laifi, ku ƙwarza ne kamar yadda iyayenku suka haife ku sabi, inji Allah, shine al-ghafur alwadudu, mai tsananin nuna soyayya kuma li auliyaihi wa amanu, ga waliyansa wanda suka yi imani. Ka je lahira ka ga yadda Allah yake son su, inji Allah. Yace mana:
ذو العرش المجيد.
Dhul arshi, Allah shine ma'abucin dhul arshi al majidi, al arshi wanda yake wato mai kyau, mai kyawun tsari da tsarin mulkin Allah. Idza qara'ata bi dammi dali, dhul arshi al majidu, to siffan Allah kenan. Dhul arshi, Allah shine ma'abucin al arshi al majidu, mai girman gaske, mai darajar gaske shi Allah. Na'am.
فعال لما يريد.
Fa'alun, mai yawan aikata lima yuridu, ga abin da ya ga dama, babu mai sa masa hannu, ya kashe, ya raya, ya birkice, ya kife ƙasa, ya kawo arziki, ya bada lafiya, ya daure wani da rashin lafiya. Akwai mai magana? Sai yanda ya ga dama yake aikata. Ya ce mana:
هل أتاك حديث الجنود.
Malam, wa'azi ya tabbata. Allah ya ce Annabi Muhammadu, dakata kaji. Hal ataka hadithul junudi, shin labarin rundunoni daban-daban ma ya zo maka kuwa? Yace
فرعون وثمود.
Yace Fir'auna, kaman rundunan Fir'auna wa Samuda da na Samudawa, labarin da suka karyata annabawa muka yi kace-kace da su, ya taɓa zuwa maka? Yace mana:
بل الذين كفروا في تكذيب.
Bal kafirai maimakon su ɗauki izina daga hallaka mutanen Fir'auna da Samudawa, sai suka zama masu kafaru fi takdibil Qur'ani, kullun karyata Alqur'ani suke yi mutanen ka Annabi Muhammad. Yace mana:
والله من ورائهم محيط.
Wallahu, Allah kuwa, min wara'ihim, a bayan dukkan kafirai masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, masu ƙaryata Alqur'ani, Allah ya kewaye su, babu inda za su fita. Ya ina za su gudu? Eh, duniyar ta Allah, lahirar ta Allah, ga ya mana inda za su gudu, inji Allah. Eh, wa inna lana lal akhirata, ka gaya musu, wal ula, Duniya ta mu ce lahira ta babu magudu. Yace mana
بل هو قرآن مجيد.
malan kaji fa bal Allah ya ce a huwa wannan alqur'ani alqur'ani ne majidun, mai girman gaske, mai darajar gaske. Me yasa su yi ƙaryata shi? Yace
في لوح محفوظ.
kuma qur'anin nan fi lauhin, yana cikin wani allo mahfuzin, tsararre. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma wa ma jahadu bi ayatina illa al-kafiruna. Allah ya ce a'a, shi yana cikin kirazan waɗanda aka ba su haddan alqur'ani, an tsare. Idan ka canza wasali su dawo da shi wurin canme ka yi shi kanme su mai da shi canme, wurin canme ka mai da shi kanme a mai da shi canme. Ma'ana in ka yanka inda ba a yankawa su hada, idan ka yanka inda ba a ka hada inda ba a hadawa su yanka, su ce yanka nan ko su ce ka jona nan. Qur'ani shi yasa bai tabuwa, Allah ya dasa shi a cikin kirazan bayin Allah gashi nan. Sannan kuma fi lauhin mahfuzin, yana ciki allo tsarere. Yace wannan hemin na wannan da nake kawo, wa innahu fi ummil kitabi, shi ainihin littafin alqur'ani yana cikin uwan littafin saladaina, kuma uwan littafin yana wajen mu. Akwai mai bata shi? To kuma gashi an ba mu shi. Tarfuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aydikum, gefensa yana hannun Allah, gefensa yana hannunku. Magana ta kare. Yasa qur'ani duk juyin duniya ba za ka samu aya ma a ce wannan sahihiya sako ne a cikin alqur'ani, sai dai a ce gaskiya ce. Idan ka ji ana ce wannan ɓangaren sahihi ne, to akwai wanda ba sahihi ba a gefe. An zama talbiso ta bil batil. Duk inda ka samu nan an ce sahihi ne, nan ba sahihi ba, a guri ɗaya ka watsar da shi ka huta. Karka je wa Allah da wannan. A kar ka je wa Allah da wannan. Ina ka tafi, alqur'ani shine alhaq. Amma duk inda ka ji wancan a wannan sahihi ne, an duba gaba a ce wannan ba sahihi ba, a guri ɗaya ko littafi ɗaya, wallahi ɗinka wannan ba zai maka amfani a gaban ba Allah ne turo shi ba. In ka je wa Allah ba da abin da ya turo ba, sai ka nemi littafin da ka je da shi tukun waye annabinsa. Kwarai da gaske, saboda Allah ya alkawari zai ce annabi Muhammadu ya zo da littafinsa Qur'ani, Musa ya zo da Attaura, Isa ya zo da Injila, Dauda ya zo da Zabura, Ibrahim ya zo da Sufi Ibrahim. Kowa Allah ce sai ya riko littafinsa ya zo gaba da shi. Ina littafin da na aiko ku gashi, ina mutanenka, su yi layi a bayan kowane annabi. Naka in yana da annabi wanda shi ma Allah ya saukar masa, to in ka zo sai ka tsaya a bayan annabin wannan littafi, shi ma ya ja layi a gaban Allah. Amma in ba haka ba, Allah ba zai saurare ka ba, wallahi ba zai saurare ka. Yan uwa musulmi, mutanen duniya sun yi butulci. Allah ya zaɓi littafi ya kawo musu, suka ce bai wadace su ba, sai su je su ƙare da Allah. Lokaci ya yi ko abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Menene Malam Abubakar? Na'am. Eh, Allah ya hura, Allah ya riji'a. Eh, ya yi zaton ba za a juyar da shi zuwa ga Allah ba. Bala za a juyar da shi. Shi ne ma'anar bala ɗin. Eh, Allah ya ce maka ya hura juyawa ne. Ko da malamai sun yi magana akan wannan kalma, kalmar ya hura, don Allah abin da yake a wurin Allah zanna Allah ya riji'a ba zai koma ba ne. Suka ce to ya ta ya aka samu ya hura ma ya zama yarji a komawa zuwa ga Allah? Suka ce asalin yaren habashanci ne, yaren Habasha ne ya shiga don Ethiopia, don mutanen Habasha sun mamaye addinin musulunci tun zamanin Annabi Muhammad, don haka suke shigo da irin kalmominsu. Eh, to amma dai alqur'ani Allah ya ce balarabe ne. Eh, amma malama sun tsinci wasu kalmomi da dama ciki, an ce akwai ibrananci a ciki, an ce akwai habashanci, yare dai iri-iri yakan shiga. Haka suka faɗa. Wannan kalmar Allah ya huran naka ma'ana sa yarji'a. Eh, amma sai suka ce ai asalin kalmar ta habashanci ne, Ethiopia. Eh, Allah ya ba mu iko dai mu yawo a ƙasashen Allah kun je kun yawo ko kun bari. Eh, Allah ya mana jagora. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ciya ma sanar ko.
Assalamu alaikum jama'a.
Ai ya kamata dai Alhaji Muhammad
Kafin a dawo karatu ya samu na zuwa kawai idan yau a zai mamu ya ba da 30,000.
Allah ya saka, Allah ya saka.
A amfanin lokacin yayi, in ana ruwa kana jin ƙara.
Gaskiya ne.
Amma idan kana sirri ɗin nan za ka ji shuru.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka faɗa za ka ji. To da Allah ne ƙoƙari mu ƙara sa aikin nan kamar yadda muke zama gidan ya can mu. In ana ruwa mu sana yi ba. Sai Allah mu gaure mu sake mu gyara gurin nan, a sa sirri ɗin nan shi ne yake mana.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Allah saka da alheri abin da mutane suka yi a baya.
Amin.
Ko da yan gaba.
Amin. Amin, albarka alqur'ani. Kai ma dai. Kashe.